Akwai waɗanda ba su da hankali. Wata fa sai ka ga wai tana sai da maganin nono, tana sai da na duwawu, amma sai ka ga duwawu kaɗai gare ta, bata da nono kamar kirgan dangi. Me yasa bata sha maganin nonon ba ita? Wata kuma sai ka ga tana da duwawu, dama already tana da halittar ta na duwawu, sai ta zo tana sai da magani. Me yasa bata yi nonon ba? Amma su ga mace ta zama full package, ai su ma sun san sai da magani.
Wai amma suri, me yasa mostly, kina ji? Me yasa mostly zaki ga idan mace tana da baya, sai ki ga nonon ba komai a wurin? In kuma tana da nono, sai ki ga ba ta da
In dai ba ta sha magani ba.
Wannan dai da mu ake.
Eh, za ki ga Allah ke ba. Ah, zuwa da ke nake ba wallahi.
Haka Allah yake yi gaskiya, baya haɗa guda biyu. In ka ga mace mai, sai ka haɗa mata 100, baka haɗu da wacce take da nono da duwawu ba, sai dace. Za ka ga in tana da duwawu ba ta da nono, sai in ta sha magani. To shine. In ta kuma tana da nono ba ta da duwawu, sai in ta sha magani, ko tana da duwawu ba ta da nono, sai in ta sha magani. Amma in dai ka ga mace ta haɗa komai, to sai dace, ko kuma tana da ɗaya sai ta sha maganin ɗayan. Kaman kaga Ummu tana da duwawu da hips, kawai nonon ne an irin mai kyau ɗin.
To ai a
Yanzu so nake yi in ba ta breast booster, nonon nan ya zama ƙato shi ma.
Kina so ki bari ita full package.
Yanzu kin ga kaman bebe ita ma din full package ne, akwai ƙasa akwai sama.
Eh.
Gaskiya dai, amma ba a cika mutane ba su cika samun biyu ba, sai dai ɗaya.
Gaskiya ba a cika ba.
Wannan ya ce, kin ji mai wannan "I love you" in guda uku me ya ce? Ya ce wai in gaya miki ki ɗauko shi, akwai abin da shi ma zai iya faɗa.
Ai ba mu san shi ba, ba ma ɗauko bare fa wanda ba mu sani ba.
Problem ɗin kenan, saboda ba a san me za su faɗa ba.
Shi ne.
Na san akwai wani wanda ina ɗauko shi kawai sai ya fara zagi na, aka fara screen recording.
Kai, amma bai kyauta ba.
Kafin in gane inda zan sauke shi. Amma bari in ɗauko ka. Ya daɗe yana cewa a ɗauko shi don mi ɗauko yi.
Kuma ya mana zagi a nan, ba sai mu ci mai uwa ba.
Ni ba zagi zan yi ba, tuntuni na aiko ni ma na son yi magana, kuka kasa ɗauko ni.
Oke, ai da mun san ke mace ce, da tun ɗazu mun ɗauko ki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na ji muryar ta kamar irin 'yan Nijar ɗin nan ko 'yan Sudan haka.
Oh, ni ba 'yan Nijar ba ce.
A 'yan Nijar Yan Cote d'Ivoire.
A'a, ni ba 'yan Nijar.
Yan Cote d'Ivoire ce ko?
Ina zama a Cote d'Ivoire, amma ni 'yan Najeriya ce.
Ashe ka ga kana gane muryoyin 'yan wuraren ku.
Yan Cote d'Ivoire ce.
Ya san 'yan uwansu. Wani wuri kike a Najeriya?
Abidjan ko? Abidjan kike zama ko?
Abidjan? Eh.
To ke ma ki zo ki patronizing don product ɗin mu, ki kai ma mutanen ku.
Ai, na yi sosai ma. Ko a Najeriya na zo hutu Najeriya, ina kawo musu magani da yawa. Saboda maza Najeriya ba ƙarfi suke da shi ba.
To.
To dai mazan da ke gidan
Mazan Najeriya ba su da
A'a to mazan Najeriya, a'a, kina ji Surayya? Mazan Najeriya abin ya kai abu, kalli raini ya ja. Har wasu ƴan
Amma ya aka yi yanzu mazan can sun fi mazan mu nan ƙarfi?
Eh, ga zahiri.
A'a, ban yadda ba, ya sunanki?
Ya ma zan ce, eh Allah. Ke san Hausan ba iya shi na yi sosai ba. Cin maza Najeriya za a iya a ce abincin da suke ci yana kashe su. Cin magi ma baya da kyau. Kin gane? To ba sa yin gym ma. Gym yana bayar da
To ai mazan mu ko sun fi mazan ku yin gym.
A'a, ban ce ba.
Yanzu dai ga ni nan ga Yusuf, duk kin ce mana ba mu da lafiya.
A ni kan ban ce ba ku da lafiya ba.
Ni inda ka san ma da ni take wallahi.
Oh.
To anya Yusuf, ko da kun san juna kai da ita?
Ah ah. Yar uwata ce.
Saboda kai ka fara gane mana ma inda take. So kuma ta ce kamar da kai ake.
Kin san wani abu? Da gaske shi Yusuf yana fama da larura.
Kai, dakta, ka buɗe mu aiki a live. Dakta.
A'a wallahi, ai nan
Amma Yusuf, ka zo ka ganni private in baka gaske.
ne ana cewa gonan magani ka zo. A'a, gwara a buɗe maka aiki.
Allah Zan miki magana dan Allah da rufin baki.
Ni nake taimakon shi wallahi. Nake dan haɗa mai yan dabaru da abuwa. Kin garan nan da ya ce miki ya kusa mutuwa, da gaske wallahi zuciyar shi saura kaɗan ta tsaya wallahi. Zuwa ya je sha bega, wallahi ya zo kawai yana laruran nan, kawai numfashi ya ɗauke.
Dole ya ɗauke. Wa yake shan bega yanzu duniyan nan?
Wannan waje mu muna sai da wani garin magani hakan nan, a ƙasan Congo ake kawowa. Namiji sai ya saka kaɗan saka ko Vaseline, ya juya, ya juya shi saka saman abin nan nashi, sai ɗan ɗaure, jira minti 10.
Network ɗinki, muryanki baya fitowa sosai.
Kina ji na?
Ehe, yanzu muna ji. Me kika ce?
Na ce a wajen mu muna sai da wani garin magani haka na maza da yawa suna siye. She su haɗa da zuma, she su saka saman in mai ma kuke faɗa zamalulu ne, sai su ɗan ɗaure su jira minti 15 haka, shikenan ya soma aiki kenan.
To yanzu buzu dai ka ji ga magani. Lalle za ka yi.
Na yi imani kin ka gan abin nan in ka saka ka sha main kit ɗinmu. Na yi imani kai da ina main kit ɗinmu, ai in ya zauna a jikinka ya zauna kenan, sai ka yi watanni, shekara baka nemi wani abu, wani namiji wanda zai saka ka kai lasting, ko ka ji wai kana so ka yi abu baka jin ko baka jin ƙarfi.
Ke fa Surayya, daga jikinki za a gane maganin ki na gaske ne. Allah ba zan ci wasa ba. Mu mun ga wanda suke cewa, shi ya sani, mun ga wanda suke cewa suna saida amma ba ma gani ko a jikinsu.
Shine to ta ina mai magani ba a ga magani a jikinki ba, to ina aiki in dai yana yi mu gani a ƙasa mana.
Sunusi, ga wani Sunusi Sarauta ya ce nawa ake saidawa, price please.
Main kit ɗinmu 50,000 ne.
Yi mata DM da maganin da kuke so.
Amma kin san suri ko? Kin san wannan maudu'in nan da kuke ke da dakta kwana biyun nan yana mugun nishaɗantar da mutane.
Wallahi ai mu gidan nan haka muke maudu'in mu, da ni da Ummu da Bebe, wani lokaci da ni da Bebe, wani lokaci da ni da Ummu, wani lokaci da mu da su Amrat, wani lokaci da mu da su Daɗi Yuni, wani lokaci da mu da su Don Ari, like irin ko yaushe irin da mutanen da suke da time wanda za a samu time gaba ɗaya a yi. So kuma ka gan gashi nan muna yi da doctor. Doctor mu za mu faɗi namu na gargajiya wanda muka sani, shi kuma doctor zai zo ya faɗi nashi based on experience ɗin shi, shi kuma da ya sani.
Yana buɗe mutane ƙwaƙwalwa sosai wallahi, dan ni kana da ban yi
So like it's like abin yayi sosai, abin yana tafiya. So mutane kuma suna fahimta saboda like so gaskiya abin yayi, it's very good. Yanzu kai kuma sai ka zo ka ƙara ba da naka kai ma gudunmuwa, kai ma Yusuf ba shiru za ka yi ba, kai ma ka dinga faɗan abubuwan da ka sani da za su ƙara.
Shi da bai da lafiya.
Wai da bai da lafiya?
Yau shi da bai da lafiya.
Da yake sharri ma zai ɗan iska har network ɗinsa ya ɗauki.
Taimako yake nema. Taimako yake nema.
Amma wannan garin naku na Congo gaskiya ina son shi saboda ina so in ba da testing in gani in yana da kyau.
Garin yana da kyau.
Salele ce zai iya miki DM?
Eh, zai.
In na zo bayan sallah zan zo miki da shi.
Wallahi ki zo mini da shi a gwada shi a gani, sai in zo.
A gwada akan Yusuf.
na gan Haufa ya haɗu kawai, kin ga sai ki dinga mana safaran shi.
A gwada akan Yusuf.
Ba damuwa.
Akan Yusuf za a gwada.
Kai dai duk duniya baka da wani abokin cin mutunci sai ni.
Gaskiya Yusuf, in ba musti ya rena ka ba kan uba komai dai shiru ne lamarin nan complete.
Abin nan a ɓoye yake.
Wallahi Yusuf bai da lafiya. Wallahi Yusuf ya tafi. Ya mutu gaba ɗaya.
Akwai matsala.
Ga yar uwata nan ma bata kare min, ga ta can a sama bata kare min.
Matarsa wallahi yaji ta yi. Ta fi shekara ba ta gidan. Allah wallahi.
A'a, to abin nan ba na wasa ba.
A'a, wannan matsalar yawo ne ya sa muka rabu.
Wallahi ba yawo ba ne. Wallahi ta fi shekara ba ta gidansu yanzu.
Akan wannan?
Eh wallahi.
Doctor, dan Allah mu koma maganar maganin Surayya.
Kai, duk 'yan uwana ne wa'innan, baka da problem.
Akwai matsala. In dai akan rashin gyaran zarmalulu ta tafi, in ba Yusuf ta ji kunya ba, Allah ya kishi.
Wallahi akwai matsala. Saboda in ka je ka ɗauko wata mai ta ma za ta tafi.
Za ta tafi.
Mata fa ba za su zauna ba wannan abun ba fa.
Wallahi ba za su zauna ba. Ko ni ma auri namijin da baka iya yi ban zauna, waye aike ni?
A ku da ma yan gurin ku ba sa riƙuwa a haka.
Wallahi dan ko ina babu yadda Aure ni wallahi to in ci da sha ne da komai gidanmu za a mun, ko ni zan iya yi wa kaina, ina business.
Ina ne ma.
To amma wannan abun shine main reason ɗin da ake auren, kai ma akan shi kai aure, to kuma a ce ba za ka iya wannan abun ba.
Ai zero kenan.
Zero.
Ya za ta tafi gidansu ta cin tuwo tana bacci.
Shi ne ma yake sa mata da yawa suke yawo fa, matan aure.
A yanzu ni ma shawarar ku zan ɗauka, na gara aure wancan layin zan ɗauka.
Sosai.
Wani layi?
Layin da kuka fara karatu a kai, wancan layin.
Magani za ka siya a gurin Surayya? Ko me za ka yi?
Wancan layin naku.
Layi na biyu yake faɗa.
Eh, layin head.
Amma ki
Allah ya sa tana da tsaftin da za ka iya bata.
Na rantse layin head ne ya ɗauka.
Kana ji? Abokina.
Eh, doctor.
Allah ya sa tana da tsaftin da za ka iya bata head ɗin. Suka tura.
A sanitizer na zan dinga zuwa da shi.
Ai ba ma sanitizer ba, ko ba ta da tsaftan kai zaka mai da ita mai tsaftan ku dinga 69.
Ga wani ma ya faɗa.
Eh, shi ne abin da ya faɗa ne ai da karanta, ku dinga 69 abun ku.
Amma fa ni matsala ta wata kara haka ba, doctor, kawai dai kana faɗa ne.
Wallahi baka da lafiya, Buzu. Ka san na sani ai. So huɗu fa muna zama da matarka kafin ta tafi fa.
Kan bala'i, a Abuzu bai da lafiya.
Wallahi sau huɗu tana kuka tana magana. Kuma fa irin yarinya ne na tsatsiya 'yar gida. Tun tana
To ai ba wanda bai son ya san daɗin wannan lamarin.
To tun tana jurewa.
Yanzu dai Surayya ce za ta nemo min watan ƙara.
Oh, dama can ni kam ina da tambaya. Za ka auri mace bata san namiji ba, akan ka ta zo ta ɗanɗana, ya za ita ce wai baka iya ba? Don na san matan da suka sani a waje ne suka san wannan.
Kina ji? Idan larurar mutum ta yi yawa, dole macen za ta gane ko tana da experience ko ba ta da experience. A ce ya za a yi a minti 1 ko sakan 30 ya ɓata miki jikinki, ba dole ranta ya ɓaci ba. Wani
Ni kan za ka sa ni wankan janaba a banza na dunga maka Allah ya isa.
Ka ji masu yi dan Allah.
Wato har da Allah ya isa ma. Wallahi.
Wanda za ka sa zan yi wankan jika kaina a banza?
Shi ne, kuma ni ban san abin da na ji ba.
Aka ce in zaka ce haramun ka ci ne mai in za ka kama ka da hujja.
Wallahi gaskiya ne. Kan uba ya za a yi 2 minute ko 1 minute ko seconds ma ka saka ni in je ina jika kaina.
Kisa irin maza haka na shi su ce miki kin ji daɗi kuwa da daɗi, kuma su san kansu ba daɗi bai yi ba. Shi su zo suna tambaya.
Na rantse da gaske ne. Iska.
Shi su ce miki yana da girma, guntu ne ko babba.
Wani ko shiga bai yi fa. Ko shiga ba zai kai ga yi wa zubata ta.
Wallahi akwai su.
Ni kan akwai wani da na sani ma, shi kam kina tuɓewa yana kifarwa. Bai ma taɓa kina tuɓewa yana
Jin bala'i.
A wannan kuma ai ya riga ya tafi.
A ya tafi.
Wallahi kina tuɓewa yana kifarwa, shi kan daga ya gani komai da komai nan shikenan ya zuba.
To akwai wani shi ko kina fara tattaɓa shi, na yi imani tun kafin ya shiga ciki ya gama.
Ya gama.
Wani tun a gangan wurin irin baki bakin an gama da shi.
Zai ɓata miki jiki.
A shi wannan baya son tashin hankali ne. Tashin hankali ne bai su.
Ka san ko wannan.